Ya waye.
Masu kallo, barkamu da kasancewa da ku, fatan mun waye gari lafiya a wannan rana ta Monday wadda ake mata kirari da Monday tushen aiki. A cikin shirye-shiryenmu, kamar yadda muka saba dai, muna nan da dabarun sana'o'i, kuɗi ke magana, a ƙarshe kuma za mu je mu ji ra'ayoyinku, daga bisani sai mu karkare shirin. Sati ɗaya ko sati 2 da ya gabata a jihar Kano, ƙauyen Rano ko mu ce ƙaramar hukumar Rano, an samu akasi wanda akasi ne babba, wanda kuma abin ya faru ne tsakanin rundunar 'yan sanda da matasa, wanda abin bai yi daɗi ba. Za mu tattauna da Mero hanyoyin da ya kamata a bi domin a zauna lafiya, kuma matasa su san cewa ɗaukan doka a hannu ba ta da amfani ko kaɗan. Hajiya Maryama.
Mun tashi lafiya?
Namaste.
Ban gane kuma namaste ba.
Okay.
To ni dai ba Indiyanci nake ji ba ne ko ya ake kiran sunan yaren dai. Hausa ne nake ji, don haka a matsayina na Bahaushiya lafiya ƙalau. Na ɗauka an ce ɗan sanda abokin kowa.
Ɗan sanda abokin kowa. Maryam, idan aka kalli yadda abin ya faru daga farko dai, gaskiya abin ba shi da daɗi ko kaɗan. Kuma yanzu matakan da hukumar 'yan sanda ta ɗauka wajen bincike da tabbatar da su suka aikata wannan laifi a gurfanar da su gaban hukuma abu ne wanda yake da matuƙar kyau. Amma ana cewa tiran gini ranar zane.
Tun
A yayin da aka iya korafi akan matasa cewa suna yin wani abu ba daidai ba a cikin community, to me ya kamata a yi? 'Yan sanda idan kun kama su, kula dabtar da su ta hanyar da ya kamata. Ba a ce a musu hukuncin da bai kamata ba. Garin mai hukunci wanda aka yi ƙara ya rasu a hannun 'yan sanda, kamar yadda statement ɗin ya bayar. Mutanen gari suka ji haushin abin da aka yi musu, su kuma sai suka rufan ma station, aka ƙona motoci, aka yi fashe-fashe, aka baya ƙarshe har suka kai ga shi baturen 'yan sanda na yankin suka iya ɗaukar ransa. Kin ga abin babu daɗi tun daga farko har ga
Abun bai daɗi ba, kowa kowa na da laifi. First of all, dama kaga a hukumance ma abubuwan da ake yi wani lokacin a stations ɗinmu ba sa dacewa.
Sosai, sosai.
Saboda abin da yake a rubuce a kundi ba shi suke amfani da shi ba. Wanda aka kama, ka gane, akwai wanda akwai kamun da bai kamata ma a ce wani mutum ya kwana a cell ba.
Sosai, sosai.
Ka gane, there's no reason. Babu wani rubutaccen lamari.
Akwai bailable offense wanda da zarar an je za a ba da belin mutum.
Yawwa. Sannan kuma akwai wanda in suspecting ɗinka ake ko mene, duk babu hujjar da ta sa a kama ka, babu wani arrest warrant ake zuwa a kama mutum yanzu. Sannan kuma ai ta menene ladabtarwa ka ce ko yanda da matsi da takurawa da tashin hankali da sauransu da duk fa baya rubuce fa, bai kamata ba fa.
So kin ga shi wannan matashin da yadda bayanai suka nuna, da aka kai shi division din, dukansa aka ringa yi.
Kaji.
Kuma bisa umarnin wannan DPO ko kuma DPO ne ya dake shi, kamar yadda information suke iya bayyana, har ya iya rasa ran shi.
Mm. Mm.
So kin ga da ya rasa ran shi, to me ya kamata a yi? Shi baturen 'yan sanda ko division tana da gabanta, wanda idan da mutanen wannan gari sun ɗauki matakin kaiwa gaba, tabbas za a ladabtar da jami'an da suka aiwatar da wannan laifin.
Yawwa, to kaga su kuma mutanen gari sai suka ɗauki mataki a hannunsu.
Sai suka ce su kuma bari su ɗauki mataki a hannunsu. Ɗaukan mataki a hannu laifi ne, ba ɗan ƙaramin laifi ba.
Sosai.
An yi asarar dukiya, an yi asarar rai da abubuwa da dama, wanda gabaki ɗaya wannan abubuwan ya kamata mahukunta su iya fuskantar cewa idan abu ya faru ga hanyoyin da ya kamata a bi a magance.
Sosai. Mm.
Kuma stakeholders na community, jagorori na masu rawanin gargajiya da shugabannin siyasa da malamai, su ya kamata su ringa taka rawa wajen ganin an samar da zaman lafiya da ehen.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske, da dattawa na cikin anguwa da sauransu.
Amma inda aka saki abin barkatai, rayuwa ba za ta yi kyau ba ƙwarai da gaske.
Aka bar kowa yana abin da yake so, gaskiya ba zai yiwu ba. To Allah ya sa mu dace, ɗaukar doka a hannu dai ba shine mafita ba. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu shiga shirinmu na farko, wato shirin dabarun sana'o'i. Ku biyo mu don jin yau kuma wace dabarar muka kawo muku.
Ta masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i, inda a yau tare da Hajiya Bahijja Ahmad Wase za mu yi duba akan matakan da za a bi domin a samu nasara akan kasuwanci ko kuma a ce sana'o'in da ake yi. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kaya. Hajiya Bahijja, barkanki da shigowa.
Barka ka dai, Naomi.
Ya gida? Ya sana'a kuma ana ta yi?
Alhamdulillah. Ana nan ana ta.
Idan aka ce success in business, me ake nufi?
Success in business Ba wani abu ba ne, yana nufin nasara a kasuwanci. Wanda kowane ɗan kasuwa fatansa kenan kasuwancin shi ya nasara. Shine kawai.
Idan aka ce nasara, buɗe shaguna branch by branch ne, ko kuma a kana expanding ne a business, ko kuma riba kana ninke? Me definition ɗin success ke a ganin ki?
Zai iya zama abu biyu. Babban abu na farko shine expanding. Kin gane? Ba zan iya cewa lalle buɗe shaguna shine, buɗe shaguna yana cikin success ba, amma ba 100% ne yake defining buɗe shago shine success ba.
Shine success ɗin ba. Eh.
Bari in gaya miki wani abu. Akwai wanda su daga cikin gida suke yi, kuma ribarsu da abin da jarin da abin da suke samu ya ninku, ya ninku, ya ninku, ya kai wani mataki, amma daga cikin gida suke samu. Waɗannan zaka ce musu they are not successful?
Yeah.
Sai ma they are successful.
Yeah.
But expanding, kamar misali a ce mutum ya fara da product 10, yanzu yana da product 1000 ko yana da product 100,000, ai wannan success ne. So expansion a business shine definitions na nasara na farko.
Expansion a business shine nasara. Eh, zan kalli kamar sauye-sauyen businesses da mutane suke yi. Shi ma za mu ce is part of the success. Ka fara siyar da kamar kujera, sai ka koma kana siyar da gyale, ko kuma ka tashi daga nan ka koma ka dai zama kamar limited ne ko enterprise ake cewa, shi ma success ne.
Wannan failure kenan. Masha Allah. Wannan abin da kika faɗa sunan shi faɗuwa. Failure kenan.
Failure dan na caccanza business?
Failure ce woefully. Mutum ya ƙi abin da nake so in ce miki ana shine mutum ya ƙi tsayawa a sana'a ɗaya. Kisa ko wanda na sani da yawa da suke yin haka, kuma ni ina ba su shawara yanzu openly ina faɗa a wannan wurin. Yanzu ke ce kin ce min kina sai da jaka da takalmi. Gobe sai kika ce min kin daina, kin koma abinci. Jibi kin fara posting abinci, ko shekara ba a yi ba kin saki.
Kin koma wani abu daban.
Kin koma wasu maybe kin koma turaren wuta. Turaren wutan baki wata 5 ba kin saki, kin ce kin koma.
Wataƙila ba ta sana'a, ba ta samun customer, shi yasa take sauye-sauye.
So ni to me ai babban matsala daga ita wannan ɗin ce. Yanzu bari in gaya miki, akwai wani international business school da na shiga. Yanzu kin ga wannan lesson, ni kuɗi na biya na shiga na koyi wannan, amma lesson ne zan ba su kyauta. Wato duk wadda za ta ce ba za ta tsaya a guri ɗaya ba, za ta yi ta canza-canzan sana'a, kanta take mawa. Matakin farko shine idan kika shiga sana'a, ki tsaya ki karanci wannan sana'a. Ki tsaya ki yi wannan abu da kyau din. Ni abin da na yadda kenan da shi a business. Shi, let me tell you what Bature ke cewa. Zaki ara min 30 second in faɗi wannan.
Go ahead.
Abin da Bature yake cewa shine idan kika shiga business, ki zama monster. Kin gane? Shi that's the word they use.
Monster.
Ki zama monster. Abin da international wannan suke faɗa kenan. Sai kin yi mastering wannan business ɗin, kin zama guru, kin zama daga ke ba wata. An riga an san ki. Kafin daga nan zaki iya diversifying ki shifting ki shiga wani abu.
Shifting zuwa. Wow.
Dan ina turaren wuta yau na wayi gari wata ran an ganna ina wata sana'ar. Ba abu ba ne mara kyau, amma in tsaya tukunna a sanna a turaren wutan, kin gane?
Ki zama kin.
So mu a nan ba za mu ce monster ba, bari mu ce guru. Ki zama guru, ki lakanci sana'ar. Ki zama da an ce turaren wuta a Najeriya a ce Naomi.
Ke ake ke ce number one.
Ki zama da an ce ko baki zama number one ba kina cikin top, kin gane?
Exactly. Eh. Kina cikin top. Yanzu mu kalli duba da cewa yanzu abubuwa sun sauya, zamani ya zo da abubuwa daban-daban, yadda ake market strategies ɗin ma daban-daban ne.
Sosai. Sosai, sosai.
Shin ta wani hanyoyi kike ganin matakan da ya kamata a ce small business owners su ma sun koma an ce they are successful in their businesses?
Successful. To kamar yadda wannan mutanen da suka faro daga zero kenan yanzu kake farawa. Na farko akwai kin ga duk sana'ar da kika shiga Naomi, akwai abin da ake cewa akwai competitors a cikin wannan sana'a.
Definitely.
Mutane kowa da yadda yake defining competitor. Ni to me bana ɗaukar competition is in a bad way. Kin gane? Shi sa ni tun da nake ba zan taɓa ce miki wai yau na yi bacci ga wata competitor da ta dame ni ba. A'a. Ni abin da nake ɗaukar competition, in ka shigo cikin sana'a, ka laƙanci su waye da su waye a cikin sana'a. Sannan me suke yi, kai kuma yanda za ka yi kai ma kai naka in your own way, kai breeding ka zama better.
Kai upgrading kai ma, exactly.
Kin gane? Learn from the best. Learn from wa'anda suka riga. Yanzu misali, yanzu ke kika shigo cikin sana'a turaren wuta, dole ki tsaya ki kalla a cikin Najeriya su waye top mutum 10 sellers na turaren wuta, me suke yi, ni ma ya za a yi a dama da ni, ya za a yi in shigo cikin system, ya za a yi mutane su yi recognizing ɗinka. Ka sadda kanka ƙasa, ka tsaya kai building kanka, kai building capacity kai ma a cikin niche ɗinka. Kin gane?
Kai building capacity, mu kalli kamar maganan bashi idan ya zo wajen success in business. Duk da ana cewa wai there's no how da za ka yi business ba ka ba da bashi ba. Is it a plus or a minus?
To, kin san sana'u kala biyu ne. Akwai ita sana'ar da za a ce miki ita Gaskiya sai da bashi take garawa. Kin gane, wata sana'ar kenan. Amma ni gaskiya ni shi yasa na yi ɗabbaka social media a harkan business ɗina. Yanzu ta ya za a yi na nake shigo DM ɗina ki ce, "Bahijja, ba ni turaren wuta bashi"? Ai kin ga ba zai yiwu ba. Kin gane? So shi yasa na ƙara dama assasa ni social media. Ko kuma ka je shop. Ni babu wanda yake shiga shop ina ya walk in ya ce a bashi bashi. Gaskiya babu shi. Amma ban ce miki bana ba da bashi ba. Mutum ɗaya biyu na gida wayanda ka sani ko customer yau da gobe da aka saba kana yana bayarwa. Amma idan mutum zai sana'a ya ga kamar cewa ni to me is a minus ɗin kamar kawai sana'arsa da bashi za ta kawai ka siyo ka rabar da ita bashi.
Gaskiya it might not be successful. Eh, kai ta ba da bashi.
Sai in ga za a wahalar da kai. Nana.
Da kika yi maganar family, yanzu mu kalli mafi akasari za ki ji wasu business suna cewa idan ka fara business, idan baka fara tallata wa family ɗinka ko friends ɗinka ba, wannan business ɗin that's likely might not be successful. Wasu kuma za ki ga kamar family friends ɗin masu suke kawo business ɗin naka ma ya durƙushe. Ya gaskiyan abin yake?
To, gaskiya na farko a nan akwai abin da zan ce na farko. Ga duk wacce take sana'a take expecting cewa wai 100% family and friends su za su sa sana'a ta ta zama successful, gaskiya you are wrong.
To.
Sabida a kan wannan nake so in faɗi wani abu. Su family and friends da ke gani, kisa har zaki ga wata tana zaki ga tana jin haushi ta ce, "Ƙawata wance ta ƙi siyan kayana, ƙawata wance ta ƙi siyan wannan, fa cousin ɗita ce, amma ina sayar da turaren wuta ta ƙi siya." Idan kika yi ta'allaka da cewa family and friends 100% 100% su kike jira su patronizing ɗinki, gaskiya you are very very wrong. Bari in baki wani abu nan. Customers ɗina 90% ɗinsu, ko in ce miki 95% ɗinsu, ba family and friends ba ne. Let me be very honest, ba family and friends ba ne. Eh, family and friends ɗin suna siya once in a blue moon, suna waiwaye ki. Kuma baki san wani abu ba. Wato su kansu family and friends ɗin wani lokacin suna da wani abu. Wani lokacin in suka ga na waje yana patronizing, yana pushing ɗinka, su ma kin gane sun fi pushing ɗinka.
Su ma Exactly. Sun fi pushing ɗinka. Za mu so mu yi magana akan business plan. Yadda za ka yi planning ɗin, akwai wanda za ki ga sun riga idan aka ce musu they will not be successful, za su yi arguing da kai saboda they've already planned their business 10 years ago.
10 years back.
Eh, cewa in the future definitely it has to be successful. Me importance in business plan? Amma za mu je mu dan tsahirta, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu.
Masha Allah.
Za mu je mu dan tsahirta, jim kaɗan muna dawowa, a dakace mu. Thomas kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da Hajiya Bahijja, inda take mana bayani akan matakan da za ka bi wajen samun nasara akan sana'o'inka da kake kuma kasuwanci. Bahijja, barkanki da dawowa a karo na biyu. Kafin mu je hutu, muna magana akan business plan.
Barka ka dai.
Dan zaki ga wasu mutanen gaskiya za su ce miki dama tun da na fara wannan business din na san sai na kai wannan stage din.
Gaskiya ne.
Ko kuma wani zai ce miki tun da na fara business din na san ba zai wuce shekara 3 zuwa 5 ba business din yayi folding. So mutane sukan iya sanin cewa za su yi nasara a business ɗinsu ma tun kafin su fara?
To, gaskiya kin ga shi concept na faɗa da kika magana da shi, business plan. Business plan abu ne mai kyau a kowanne irin sana'a. Ka zauna, kin san business plan shi yake haifar da wasu abubuwa guda biyu a business wanda ake cewa mission da vision a business.
To.
Kin san wasu zaki ga business suke babu destination.
To.
Ba su san ma me suke so su yi achieving a wannan business ɗin ba. Wanda ya kamata a ce duk wata wadda take sana'a, no matter how small or how little your business is, ki zauna ki coming up with strategy. Kin gane? Akwai abin da ake cewa do to do list, a do to do list a business. Da su mission ɗinki da vision ɗinki, ki zauna ki rubuta. Okay, probably maybe da na fara daga gida komai dama za yawwa kana fatan may Allah make it possible, but za ka zauna kai drafting abinka.
Daga there's always a scratch.
Na fara business daga gida. Okay, ina so insha Allahu in samu nan da shekara kaza in buɗe kaza.
Nan da shekara kaza kaza ina son in bar nan in buɗe shago ko in yi wani abu.
Haka nake drafting, nake zama ne listing abubuwa in ce, "So help me God." Kin gane? Ba yin ka ba ne ba, Ubangiji shi yake iya maka.
Sosai.
Amma kuma wannan zeal din na cewa akwai abin da nake so ne achieving. Okay, 2020 na rubuta, "May God make it possible for me, ina so in buɗe shop a Kano 2020 kaza." Ba wai wannan same year din ba, next year, this is my vision. Ni akwai wani abu da nake, wani strategy da nake sa ma business ina. Every January akwai abin da nake rubuta in ce insha Allah by December ina so ne achieving.
Kana son kai achieving wannan abun.
To idan kuma kika sa ma kanki goal da kike so ki achieving a business, ya kamata a ce ki working towards wannan goal din. Ba wai kawai ki rubuta goal ba ki koma gida ki kwanta ki ce Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Gaskiya ne.
Dole sai kin yi aiki akan wannan duk abin da kika yi drafting.
Da kika yi maganan goal, bara ma mu dan fara daga gida. Akwai wani notion da zaki ga business mutane suke da shi, especially wanda suke da kamar private businesses ɗinsu. Zaki ga mutum ya buɗe shago, bai buɗe shagon sayar da kamar kayan breakfast da safe, bai buɗe shagon sayar da kamar su kayan shayi da safe ba, ƙarfe 10 still shagon sa a rufe. In an mishi magana ya ce ai shago na ne, ni ne CEO ɗin kaina. Idan mutum ya ci gaba da irin wannan attitude ɗin, is there any chances of being successful?
Wani attitude din kashe business yake. Direct zan baki kyauta. A ce ba ma iya buɗewa ba. Kin gane? Wani ko wata sai ki je shop ɗinta yau a kulle. Ni fa idan na je business shop ɗinki so ɗaya, so biyu, so uku na ga a rufe, zan ce you are not serious.
To me zan je nema? Of course.
Wallahi you are not serious. Direct haka nake zan labeling ɗinki ce you are not serious. Shop ɗinki kin kama shop. It's not as if in ƙarshen shekara yayi landlord za su miki sauƙi, za ki biya kuɗin rent. Amma an je so ɗaya, an je so biyu, mutane ma su dinga cewa kin daina business ɗin ne, kin gane? To ya kamata a ce duk wadda ta kafa business, wannan bari in bata free strategy. Duk wadda ta kafa business, ya kamata a ce akwai abin da ake ce ma opening and closing hours.
Ya kamata ce kana da opening time da closing time ɗinka.
Lokacin buɗewa da lokacin rufewa.
Exactly.
So kin gani, ko da ni ban je in person ba, yaran shop za su je za su buɗe shago ƙarfe 10:30 dot. Dan ni har gobe a cikin plaza ɗinmu, shop ɗinmu yana ɗaya daga cikin na farko da ake buɗewa da wuri kuma ake rufe shi ƙarshe. Kin gane? Saboda akwai masu morning, akwai masu evening shift. So closing time ɗin wani lokacin muna kaiwa ma ƙarfe 8. Kin gane? Wani lokacin za mu kai 8:30, 9, tunda wanda yake zama da daddaren namiji ne. Kin gane? To ya kamata a ce ki saka strict condition na opening and closing hours. Idan amma wasu wanda abin da wasu suke fuskanta da na fahimta ne, staff ɗin ne, an ce ki buɗe shago ƙarfe 10, kin buɗe 12, ita kuma boss babu wani consequences da zai zo. To kin ga staff za su yi duba cewa anyhow da suka ga dama, sun ga cewa boss ɗin ma is not serious.
Anyhow da suka za su dinga yi maka baya zuwa da wuri, don me mu ma za mu je da wuri?
Shine.
So za ka yi leading by example ne ma as a boss.
To kin gani, example, wani lokacin ni 9:30 zan je shop, na san 10:30 za mu buɗe, amma zan je 9:30.
Bahijja, mu duba kamar competition in business, da kin ce is not healthy, amma ni ina ganin kamar at times, like in ka samu wanda kake competing with, za ka tashi ka zama serious.
Eh, ni what I take competition shine it makes you to do better. Ni kawai that's what my definition of competition. Kin gane? Competition is not something that is supposed to make you sad. Ko kuma ki ta damuwa ki ce wance wance wance. Kawai competition, it should just position you. So gare ku ga wanda suke da kowace irin sana'a akwai competitor. Amma ga yanda ya kamata a ce kin yi defining competitor ɗinki. Kawai it should make you do better.
Better.
Kawai shine, ba wai ki sa ranki damuwa ai ni kaɗai nake yin mandi rice, wancan mata, kin gane?
Ta fi ni kaza ba, ta fi ni kaza.
Misali nake baki kawai, random example. Ko kuma ni kaɗai nake yin kaza, wancan ma ta fara yi. So kawai competition should just make you do better.
Bahijja, mu kalli kamar yadda ya kamata a ce ka juya capital ɗinka. Zan baki misali.
Yeah.
Shi dama kana business saboda ka samu riba, kuma riba na idan ka samu kana son ka irin amfani da su, maybe na build a house, ka sayi mota da dai sauransu.
Riba sosai. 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 Sosai.
Shin riban da mutum yake a business, yaushe ya kamata a ce ya juya riba ɗin, ko kuma in ce business ɗin, riban da yake samu a business ya kamata ya yi kamar personal abubuwansa da shi, siyan mota, siyan gida, kula da kai, canja tufafi, tunda na fara business ni ma a gani a jikina a ce ni ma ina business ɗin. Hakan ya kamata, ko kuma akwai lokacin da ya kamata a ce ka ji daɗin wannan rayuwa?
To bari in gaya miki, wato shi business akwai abin da ake cewa lokaci a sana'a, time. Baki da gashin wance, kar ki ce zaki kitson wance.
Ki ce za ki kitson wanci. Masha Allah.
Don wancan tana hawa G-wagon, kar ki ce ke ma kila gaba ɗaya capital ɗin naki miliyan 100 ne ko miliyan 200. Ki kundige su gaba ɗaya saboda waccan wagon take hawa, ni ma sai na hau G-wagon.
Ki ce kai ma sai ka hau wannan motar.
Kin gane? Kuma a rayuwa akwai abin da ake cewa lokaci. So wannan siye-siyen da kike ce a yi a business, dama shine amfanin sana'a, ta kashe maka wutar gaban ka ko? To amma akwai lokacin da ake yi.
To.
Komai kaiwa kake yi.
To.
I don't expect you, ni as business, ki fahimce ni, as business aspect, I don't expect you gaba ɗaya jarin ki in and out miliyan 40 ne. Kawai sai in ga kin cire miliyan 38 kin sayi mota. I don't expect you. Komai lokaci ne. So idan kika fara business, akwai abin da muke mu. Kin ga tun daga farkon wata har ƙarshen wata ya kamata a ce kina da wani account da yake tattara jawabi me kike samu. Kin gane? Idan kika tattara me kike samu, sai ki ciro su, sai ki drafting ɗinsu. Sai ki zauna sai ki ce miliyan kaza Ita ce capital ɗinki. Kisa akwai inda ake wannan lissafin, wannan wani jawabi ne na daban, amma nan a gurguje zan ce musu za ki cire capital ɗinki, kin gane, wanda shi wannan shi za a ci gaba da juyawa. Za ki cire ribaki. Misali Naomi, ke a yar business kina da riban miliyan 2 misali. To ita wannan miliyan 2n za ki iya ki ajiye miliyan 1, ki sake ajiye ta a gefe, kin gane, ki yi reinvesting ɗinta a wani abu. Ita kuma miliyan 1n da kika samu ita ce za a sai takalmi, za a sai jaka, za a sai mayafi, duk wani dai abubuwa na wutar gaban ki ya kashe miki.
Za ka iya-
Shi kuma wancan investment din, ni gaskiya I believe in investment. Waccan da kike investing, probably da miliyan 1 kika fara investing farkon shekara, idan Ubangiji ya baki investment, akwai good investment a rayuwa da mutum zai iya yi, sai kiga ƙarshen shekara kin tara wasu kuɗaɗe masu nauyi. To wannan kuɗaɗen masu nauyi, in kika za ki ga sun baki wasu kuɗaɗe masu value, za ki iya ki cire su ki wani abu na bajinta da za ki ma kanki da su, kin gane?
Bahijja, akwai tambayoyi da dama amma lokaci ya ɗaga mana hannu, amma a gurguje, ga wata nan tana kallon ki, ta kai shekara 10, 5, 20 tana wannan business din, amma still kamar abin ya ne. Wani shawara zaki bata a daidai wannan lokacin tana kallon ki?
To, masha Allah. Shawarar da zan bawa ga duk wadda kowace irin business ce, kowace irin sana'a, duk sana'ar da zaki, ya kamata a ce ki nemi ilimi. Shi wannan ilimin, Naomi, na san you wonder me yasa nake ta magana ilimi akan sana'a.
Tana ta magana ilimi, very important gaskiya.
Is very very important. Bayan da za a yi ki ce min wai ke kina yin harkan su tailoring. Maybe okay, kin san wasu a tailoring maybe kaman tailors ne, maybe za su dinka maka, amma ki ce mun ko yanda ake yanka wannan da almakashi baki sani ba.
Gaskiya ba zai yi ba.
Kin ga ba zai yiwu ba. Komai ya kamata, ko da akwai masu taya ki, ki je ki nemi ilimi Akan wannan business din.
Akan abun.
Kin gane? Saboda ni ilimi, akwai wani abu da zan ce miki, ba iya Najeriya ba, a gurare daban-daban, duk inda na ji abu ne na ilimi na ƙari. Baya bayan nan ma, banda wancan wannan din da muka yi a lokacin mun tsaya akan na je na nemi ilimi a Dubai. To kwanan nan har 15 months long courses na yi online, na yi daga mentor ɗina daga France. Ina Nigeria, tana France, muka dinga yin online har wata 15 tun last year January na fara. Kuma alhamdulillah yanzu na karkare.
Masha Allah.
Da na gama karkarewa kuma zan fito da sabbin product.
Godiya muke ƙwarai da gaske, Bahijja. Allah ya mai da ke gida lafiya kuma Allah tattaro kwastomomi masu albarka.
Amin ya Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah, Naomi. Ga wayanda suke sana'o'i suka sa abin a ransu, Allah Ubangiji ya taimake su kuma Allah ya ba ku sa'a.
Amin, amin. Amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, duka duka abin da ya sawaka kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i. Da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan dukan shawarwari da Hajiya Bahijja ta bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Da wannan za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin Gari Ya Waye zai ɗora. A dakace mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon na dabarun sana'o'i. Kowane lokaci dai masana sukan ba da shawarwari hanyoyin da ya kamata a bi don mutum in ya fara business ya iya samar da successful business ba tare da ya iya fuskantar ƙalubale ba.
Ƙwarai.
Ni har kullum ina faɗa, duk da dai ni ba expert ba ne ba a wannan ɓangaren, yayin da ka zuba dukiyarka kuma ka ce kana son instant ta kawo maka riba, Ba zai yiwu ba.
Gaskiya. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Babu wani abu like instant profit, babu shi. The moment ka yadda cewa zaka shiga cikin kasuwanci, to ka yadda ka zama risk taker.
Dole sai an bi a hankali.
Zaka shiga ne, zaka karɓa risk ɗin da duk abin da ya zo maka, mai daɗi da mara daɗi. Duk inda akwai riba akwai faɗuwa, dole sai ka yadda da haka.
To mu dai idan mun shiga muna buƙatar riban nan, ba ma buƙatar faɗuwa. Masu kallo, bari mu je ga shirinmu na gaba, shiri na Kuɗi Ke Magana, inda Mira ta kasance da masani a wannan zango.
Masu kallo, barkanmu da shigowa sashen Kuɗi Ke Magana, inda har ila yau ma za mu tattauna ne akan mortgage banking, musamman kuma key players wanda suke da ruwa da tsaki in mortgage finance da kuma me housing development, wato wanda suke da ruwa da tsaki wajen ba da lamanin mallakar gidaje, inda a yau din za mu tattauna da Alhaji Garba Muhammad, wanda ya saba shigowa domin mu tattauna da shi, ya ba mu ƙarin haske, bayanan da muke buƙata da kuma amsoshin tambayoyinmu. Ku biyo mu don jin wa'annan bayanai. Alhaji, barka da shigowa.
Na gode.
An shigo lafiya?
Ƙoƙari.
Alhamdulillah. Alhaji, tambaya ta ta farko, su wane ne suke da alhakin ba da wa'annan kuɗaɗen na lamanin mallakar gidaje?
Eto, Su waɗannan wadda ake cewa masu ruwa da tsaki a gaskiya suna da dama, amma dai kaɗan daga cikinsu su ne akwai su bankuna na lamuni. Akwai bankuna na lamuni, sannan kuma akwai ita kanta gwamnatin tarayya.
Na'am.
Sannan akwai kuma su kansa wato abin da muke cewa ƙungiyoyi na ma'aikata da kuma irin cooperative union haka, wanda yake ɗan ƙungiyoyi na cikin gida shi ma na ma'aikata ko kuma na jama'a a waje. Bayan haka kuma akwai mutanen da muke cewa estate developer, mutane ne masu zaman kansu masu gina gidaje. Waɗannan suna ɗaya daga cikin manyan mutane da manyan da suke da ruwa da tsaki.
Na'am.
Yanzu kamar ka ɗau idan ka ɗau bankunan lamunin, bayan shi babban banki da muke da shi na Mortgage Bank Abuja, bayan shi ɗin ma akwai har yanzu wani da ake kiransa shi kansa Mortgage Refinancing Company. Shi abin da wannan banki yake shi ne idan ƙananan bankuna yau aka ce Maryam kin je kin ba su ya sun saya miki gida, za ki biya nan da shekara 10.
Okay. Na'am.
To su abin da su wannan babban banki yake da ake kiransu refinancing, a maimakon su ƙananan bankuna su ajiye wannan takardun na gidanki har sai shekara 10. To su kuma waɗancan wannan bankuna sai su shigo, sai su je su sai wannan bashin naki, sai su ajiye a wurinsu. Duk biyan za su saya na mortgage.
Bashin ma siyan shi za a yi kenan. Na'am.
Idan suka saya, to su kuma sai su biya wannan ƙananan banki. So abin da yake faruwa shine shi wannan ƙaramin banki an biya wannan bashin ki a maimakon shekara 10 an biya shi a shekara 2, sun daɗa samun kuɗi da za su ba wani. Sannan kai kuma duk biyan da za ka yi da kike yi shi kuma ina tafiya wurinsu. To
Ma'ana dai bashin nawa ya tashi daga hannun wa'annan ƙananan bankin ya koma wurin babban banki. To idan na tashi biya, ƙananan bankin zan biya ko kuma shi babban bankin zan biya?
wato wannan abu su duk wannan su za a biya daga nan a cikinsu ne za su yi wannan. Sannan idan kika zo kamar wajen gwamnatin tarayya, kusan duk gwamnatocin da aka yi na baya, Maryam, ba wadda bata zo da wani tsari da za ta taimaka gidaje ba.
Na'am.
Wanda na baya bayan nan ba zan tuna miki ko kina da waya, akwai wanda ake kira Shagari Quarters. Za ki sai Shagari da ita kusan duk local government sai da ya gidaje. To wani tsari ne izo da shi. Lokacin da haka ita ma gwamnati ta zo irin ta Babangida sai ta ce housing for the year 2000, housing for all, kusan kowa ya samu gida. To kowace gwamnati tana zuwa da policy ɗinta. Haka ita kanta wannan gwamnati ta mai girma Ahmed Bola Tinubu ita ma ta zo da nata ɗin Renewed Hope Homes. Shi kuma wannan tsarin ta kusan ya kusan kowane tsari ma ba don komai ba, saboda duk har mutanen ma da suke kan titi akwai tsari da aka yi wanda za a taimaka musu don su samu gidaje.
Masha Allah. Su samu gidaje, eh.
Ma'aikata ne masu zaman kansu ne, kusan a yanzu ma gidajen nan an fara su a ko'ina. Kuma an gyara abin yadda yake abu ne ya hau yanar gizo yadda ya fi sauƙi a ce ka samu ka yi.
Kana daga zaune maybe a cikin gida ma za ka iya sarrafawa.
To yawwa to su kuma masu gina gidaje masu zaman kansu muke estate developers su ma a yanzu ga su nan. Da kusan sun fi yawa a manyan birane irin su Lagos da Abuja da Port Harcourt. Amma a yanzu a nan Kano ma ga su nan. Gidaje suke ginawa, wasu sukan samo kuɗi daga bankuna, wasu kuma kuɗaɗe ne na tarayya, wasu ma kuɗinsu ne. Za ka je wurinsu, za ka nemi gidan, za ku tsara yadda za ka biya.
Maganar kuɗaɗen nan da ka yi Alhaji, su waɗannan kuɗaɗen da ake bayarwa na lamunin gidajen nan, ta yaya ake samar da su, kama daga ita gwamnatin da su ma masu yi da kansu su ba da ɗin, ta yaya ake samar da waɗannan kuɗaɗen da har ake bayarwa?
Yau ai kamar da kamar su masu gina gidajen, wasu sukan samu a bankuna ɗin, wasu kuma sukan samu a tsakanin a kamfani su kafa, kowa ya kawo nasa.
Na'am.
Ka gani? Wasu kuma sukan ma haɗa gwiwa da mutanen da suke ƙasar waje domin su samu kuɗinsu. Amma ga mutane tsakaku da suke neman kuɗi, to su wajen bankuna za su je na lamani wanda za su je su buɗe akawun a wurinsu, su faɗi duk su ɗau duk abin da ya kamata a gare su, su kuma nuna ga gidan da suke so, sannan su faɗi duk ga requirement nasu, ga albashinsu, ga kasansu, ga duk al'amura naka za a ɗauka. Sai a ga cewa a bubbuga a ga cewa za ka iya biya gidan nan, eh zan iya biya nan da shekara 10. To su za su samo kuɗin nan za su baka.
Su bankunan lamunin nan ya aka yi suke samun wannan kuɗin?
Yawwa.
Amma bari mu je hutu, idan mun dawo sai mu ɗora tunda tambayoyin da yawa. Masu kallo, da fatan ana bibiye da mu, za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu. To Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai muna tare da Alhaji Garba Muhammad, wanda muke tattauna akan yadda za a mallaki gidaje, ya aka yi ma kuɗin suke samu, bankuna da gwamnati duk ya aka yi ake samarwa da mutane wa'annan kuɗaɗe na samun lamani ko kuma mallakar gidaje. Alhaji, kafin mu tafi, mun riga mun ɗauko maganar bankuna. Dama ina so in sani su wa'annan bankuna ina ya aka suke, ya suke taka rawar su, wani irin rawa suke takawa a wannan fannin, ya aka suke samu kuɗaɗen da suke bayarwa da sauransu.
Yawwa. To kin ga su bankuna, kamar yanzu a ce babban banki na Mortgage Bank na Abuja. Wato akwai wani tsari da gwamnati ta fito da shi da ake cewa National Housing Fund. Wato wani asusu ne wanda ake buƙatar kowane ma'aikaci da kuma duk wani mai zaman kansa ya rinka sa wani kaso wanda yake 2.5% ne na abin da yake samu duk wata ya tura. To waɗannan kuɗaɗen kusan kuɗaɗe ne da ake kawo su da duk daga jihohi da dama, daga kuma kamfanin duka da kuma mutane. To wannan kuɗin su ake tarawa, wanda yake ba wai lallai ne madan yau a ce ni da ke zamu nemi bashi na a lokaci ɗaya ba. Amma tunda kuɗin nan ina nan, kowa ina nemi bashin nan, in dai har ka je ka yi rijista, an baka nan ba an yi komi, kana kuma sa kuɗin nan har ka wuce wata 6 da sa kana sawa, har in ka kai wata 6, to daga nan kana da damar ka nemi wannan bashi. So haka wannan kuɗi a kowane lokaci yana nan a ciki, shi za a ɗebo a baka. Ka ji su wannan kenan. To su kuma waɗancan banki da muke magana na refinance, su sukan je abin da muke kira capital market. Capital market shine inda za su je nan su nemo su ma kuɗaɗe su zo su. Sannan kuma ƙananan bankuna wadda muke da su, wadda ke koda a nan Jigawa muna da ƙaramin banki da ake kira Jigawa Savings and Loans, su ma suna zuwa wajen mortgage bank su samo kuɗin. Idan mutane suna wannan contribution, za su je wurin su su ce suna son gidaje, za su je nan su samu.
Su samu kuɗin.
Sannan kuma su ma daga kuɗin da suke samu daga jama'a, saboda shi ma banki ne da idan ka je za ka buɗe account ko saving ko current, za kuma ka rinka sa kuɗi. To kuɗaɗen da suke ɗauka daga wurin mutane da ake kira deposit, to su ma daga wannan suke ɗauka, su ma sai su ba mutane. To wannan yana daga cikin hanyoyi da mutane da bankunan sukan samu kuɗi domin su ba mutane alamani. Ƙwarai kuwa.
Kaga ana ta jujjuya kuɗin kenan.
Yawwa, ƙwarai.
Musamman a nan arewacin Najeriya akwai wanda a yanzu ake kira developers. Su kuma wani irin rawa suke takawa wajen ba da wannan lamani na mallakar gidaje?
Ita kusan su developers gaskiya suna taka rawa babba ba karama ba, saboda suna ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo ma gidaje suka wadata. Ba ma idan kin je irin manyan biranen nan, irin su Abuja, irin Lagos da Port Harcourt, za ki ga ainihin kafin yau a ce kin samu CFO domin ki je ki sayi gida, to sai Allah ya taimaka da gwamnati ƙara tsarinta, sai aka samu developers. Abin da ake developers nan, fili ake ba su ƙato wanda zai iya, za ka iya gina gida ya kai 200, 500 har 750. To da yake kowa zai iya zuwa daga cikin wannan a bashi, sannan kuma a yi shirin yadda zai biya kuɗi. Idan loan zai samu shi ma, idan kuma shi yake da kuɗin da zai iya biyan su, za su zauna su tsara.
Sai ya
Saboda haka gaskiya suna ba da gudunmuwa ba karama ba wajen rage yadda mutane za su samu gidaje a Najeriya. Suna taka rawa mai ƙarfi kwa.
Shin kana ganin mallakar ita wannan gidaje din tana taimakawa kuma mutanen da ake yi domin su, kasan bankuna suna iyaka ƙoƙarin su, gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta, kamar yadda ka faɗa gwamnatin yanzu ma yadda ta fito da tsarukanta, har waɗanda suke kan titi ma an fita musu da tsarin da za su iya mallakan gidaje. Kana ganin to mutane da ake yin duk wannan domin su suna ƙoƙari suna mallakar gidajen, suna benefiting daga wayannan abubuwan da ake, ko kuma wasu ma ba su san ma ana yi ba?
Abin gaskiya ya tafi haka. Wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani ba za su iya jure kaiwa da kawar ba. Wani kuma shi kin san mara abin da ya shafi gida abu ne da yake kira abin da muke cewa financial discipline. Abin da muke shine yau idan kina samun 100,000, to dole ne fa yau idan ka ce kin ɗau bashin gida za ki rinka biyan 40,000 a ciki. To duk da duk ƙoƙarin da zaki ki ga cewa duk wasu abubuwan da ba su zama dole ba kin ajiye a ciki domin ki samu ki rinka biyan wannan abu.
An cire su tabbas.
Idan baki haka ba, to gaskiya ko kin samu gidan zai iya kubuce miki, ko kuma ba za ki iya tara kuɗin da ke ake so ki ba da naki kasan ba. Tunda shi in za a baka gida akan so kai ma ka ba da kaso 10 ko 20, wasu ma 30, wasu ma 50 za su ce.
Ka ajiye wani abu tukunna.
Yawwa, ka ajiye ka fara basu. To in dai baka samu wannan cewa ka hana kanka ba domin ka samu ka cimma burin ka nan da shekara 5 ko 10 ka mallaki wannan gida, To a gaskiya gidan za ka rinka hango shi a kullum, ba zai yiwu a gare ka.
Idan mutum ya kamar ni yanzu, watakila na karɓi wannan gida, probably na ba da 20% ko 30% na abin da ake buƙata na karɓi gida. Sai kuma aka kai wani lokaci ina biya ina biya, aka kai wani lokaci da kuma ba zan iya biya ba ko kuma na daina biya. Shin bankunan za su dawo min da kuɗi na ne su karɓi gidansu, ko kuma kawai ya za a yi abin?
To dama karki banta, duk lokacin da aka ce yau ka ɗau bashin lamani, gaskiya akwai ƙa'idodi da dama da ake ciccikewa. Wadda na ƙarshe ma akwai abin da muke cewa deed of mortgage. Wato wannan shi an ce deed, gaba ɗaya ma ke kin ɗau duk wani abu da ya shafi wannan hakki na wannan gida, kin dawo da shi mutum da ya baki lamanin. Saboda ɗaya daga cikin wannan abubuwan shine idan ya zamanto cewa kin kubce kin daina biya ba tare da kuma kin koma bankin nan sun miki bayani ba, su kuma za su iya ƙoƙarin su ma su yi ta rubuta miki, yi ƙoƙari ki zo ki biya. To idan abin ya citira, to dole ne su koma su duba ya yarjejeniyar ta ce ne. Ta ce idan mutumin nan kayi kaza kayi kaza bai ba, za ka iya ƙwace gidan nan ka samu wanda zai saya, abin da ya rage naki za a ɗauke a baki, da interest ɗin da yake kan wannan abu duk za a cire, abin da yake principal balance ɗinki za a baki Ya ci gaba.
A nemi wani kuma a bashi gida. Masha Allah. To Alhaji, daga ƙarshe wani irin shawara zaka ba wa mutane, musamman wanda a halin yanzu har yanzu ba su ma taka sahun farko na ma fara karɓan wannan lamani na gidaje ba?
To abin nufi dai shi da shi, a duk lokacin da ka hanga ka ga cewa yiwuwar samun gidan a wurin ka zai yar wahala, kuma kana da wata hanyar samun ka, to yana da kyau ka ɗan binciki ainihin su mutanen da suke ƙwararru a wannan ɓangare ko kuma bankunan, ta ya za ka bi domin ka samu ka ci a kama gida. Wannan sai ka zo an tattauna da kai, a ga hanyar da za a duba, a duba abin da kake samu, a duba kuma yanayin abin da yake kanka. To wani irin gida, saboda shi madan gida ai suna ya tara.
Haka ne.
A kowane za ka ba shi gida baya buƙatar tile, baya buƙatar POP. A kowane za ki ba shi gida baya ma buƙatar ceiling da suspended ceiling.
Sosai.
Wani baya buƙatar sai ka yi masa abin ko ya ka gina gidan ka bashi domin biya buƙatarsa, zai iya karɓa. Saboda duk yadda aka tattauna da mutum za a iya ƙoƙari a biya buƙatunsa. Kamar yadda na ce, a wannan tsarin da ake a yanzu dai, wannan Renewed Hope ɗin gaskiya suna da irin wannan tsarin da za ga cewa kowa ya shigo ciki ya sami yadda yake so.
Masha Allah, Alhaji, muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka.
Na gode Maryam, Allah saka da alheri.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a sashen namu na Kuɗi Ke Magana. Da fatan waɗanda ake yi domin su suna gani kuma suna amfana. Shi dai wannan lamani na mallakar gidaje da sauransu na kowa da kowa ne, ba mace ba namiji, babu kuma yaro babu babba. Da fatan kuma za a amfana da shawarwarin da Alhaji ya bayar. Da wannan nake cewa za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shiri na gaba a cikin shirye-shiryen Gari Ya Waye zai dora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Na karɓo mu kuma na dawo da mu, Maryam.
Ka kai mu.
Maryam, wannan abubuwa da kuka tattauna yana da matuƙar tasiri, al'umma su iya sanin masu waye suke da ruwa da tsaki wajen ba da bashi da wasu abubuwan da ya kamata har mutum ya iya mallakan gida.
Sosai, Kuɗaɗen nan na lamanin gidaje ba, ka san dole akwai wannan curiosity din. Dole mutum zai dinga tunani, to ana ta ba, an ba wani, an ba wani, an ba wani, wane ne yake ba da kuɗi, ina ake samar da kuɗin nan? To amma kaga yanzu da aka yi fashin baki, kowa ya san mazauninsa, kowa ya san daga inda kuɗin yake fitowa. Kai ma hankalinka kwance zaka iya zuwa kan kai ma na ya kamata fa ka san abin da kake ciki. In estate ma za mu baka, mu muna da shi, ka zo ka karɓa.
Allah.
Eh, ba damuwa.
Ka ji manya. Masu kallo, bari mu matsa kaɗan mu je ga Nura, yana waje domin zai ɗauko mana rahoton ku, mu ji me yake tafiya a zagayen shi.
Kowane birni yana farawa ne da ƙauye, kuma ƙauyen nan akwai kasuwanni daban-daban a cikinsu. Akwai kasuwa da ke ci kullum, akwai kuma kasuwa da ke ci duk sati. Yau ga mu a Laraba Abasawa, ɗaya daga cikin kasuwa da ke ci ranar Laraba. Me ake sayarwa a Laraba Abasawa? Me kuma ake siya? Sai ku biyo mu.
Eh, na zo cin kasuwa ne. Kasancewar ina sai da maganin dabbobi. Eh, da ke ba daɗewa ne sosai da fara zuwa kasuwa ba, ban fiye shekara 4 ba. Amma duk sati ina zuwa.
Eh to, ni dai tsawon shekara 18 ina wannan harkar ta harkar balangu, kuma ga mu har yau muna cikinta, muna cin albarkacinta.
Amma wannan sana'a da kake, iya wannan kasuwa kake zuwa ko akwai wasu kasuwanni da kake zuwa
Ba, akwai Rano, akwai again ranar Asabar mu dawo nan, akwai Dawakin Kudu Talata, akwai Lahadin Makole, akwai Darki. A sati dai muna fita sau shida, ranar Monday ne kawai muke huta.
Farashin dabbobi gashi nan dai kala kala ne, ba yanda ba ta kasancewa. Ko ba haka ba ne? Akwai 150,000, 250,000, 150,000, 170, duk ana samu 180, duk ana samu, akwai 350, har da 400,000, duk ana samu.
A da akwai gaskiya. Da akwai su wanda suke zuwa daga irin haka wannan ɗin gari, gefe gefen gari. Da akwai wanda suke zuwa.
Eh to, bambancin kasuwar birni da ta ƙauye shine ita ta birni a can za ka je ka saro kaya. Shi kuma na ƙauye nan za ka zo masu dabbobi suna saya don su je su bai dabbobinsu. Shi ne bambancin birni da ƙauye.
Abubuwa gaskiya a kasuwar nan alhamdulillah da yawa. Abin da muke da buƙata yanzu roƙon Allah da addu'a da ake taimaka mana da ita daga ciki, kaga daga cikin shugabannin kasuwar nan zuwa sarkin kasuwa zuwa mataimakinsa Garba Ɗan Caku zuwa Sarkin Fawa suna ba mu gudunmawa 100%. A duk ƙarshen wata akan mata saukar Ƙur'ani sau biyu, wani lokacin sau ɗaya, domin Allah ya kawo mana ci gaba da jama'a masu amfani. Dukkan wata fitintunu da take ciki ana samun addu'o'i wanda Allah ya kautar da su kuma ana ganin nasara sosai.
Domin dai muna ji ana cewa tsohuwar kasuwa ce, ko ba haka ba ne? Dan ana cewa a jihar Kano wannan kasuwa ita ce ta biyu. Ta ce domin kasuwar Kurmi ita ce kawai yayarta. Daga ita babu wata, duk shauran wasu kasuwanni a Kano ƙannanta ne.
Eh to, gaskiya ni ma tasowa ne na ganta. Ban san adadin shekarunta ba. Wannan dai a samu dattijai wanda suka kai shekaru 70, 80, su za su iya gaya ma adadin shekarun da kasuwar take da shi.
Eh to, gaskiya ka san ni ai yaro ne, ko ba haka ba ne? Da a ce babba ne na ga za a iya samun tarihi. Amma dai a tarihi na gaya ma kasuwar nan dai kowa yana magana da ɗaya ce, ko ba haka ba ne? Kuma har yanzu gashi mu dai mun zo mun tarar da ita inda take, har yanzu a haka take, ko ba haka ba ne? Domin amma muna buƙata a ce na gaya maka a ce ta baka ci gaba, a ce ta kai bakin titi, ko ba haka ba? To sai yanzu gashi ta tsaya a bakin lungu, har yanzu bata ƙaru ba. Inda muka santa da har yanzu a haka take, ta ƙi ƙaruwa. Shine abin da zan ce kenan.
To aƙalla dai wannan kasuwa ta shekara kamar 105 aƙalla. Domin akwai sarkinta na farko wanda ba a zamani na aka yi shi ba, amma dai na samu tarihinsa a gurin mahaifinmu. Na biyu kuma aka sake samun wani sarki, shi ma ba a zamanina ba, ban kuma sani ba. To daga baya kuma sai Allah ya kawo mahaifina, Alhaji Sule Kori. Allah ya bashi wannan sarautar ta wannan kasuwar. To ana nan, ana nan, iyaye yana yi, yana yi, sai lokacin ritaya sai aka yi wa ƙanina, ana gaya mai Alhaji Alhassan Baban Doki. To Allah mai ikonsa bai yi tsawon rai ba, bai fi shekara 2 ba Allah ya mai rasuwa. To sai ni kuma aka bani. Da bani wannan sarauta yau shekara ta 18. Eh, wannan kasuwa ta albarkaci da abubuwa da dama. Na farko akwai shanu, akwai tumaki da raguna, akwai awaki, har da jakuna, da kuma kayan miya, shinkafa, wake da dai sauransu, duk ana sayarwa. Kuma ta haɓaka da abubuwa na irin da na mutanen da kamar irin su shuci, wannan gwafanni da dai abubuwa dai wanda suna da yawa wanda ake amfani da su tun fil azal. Kuma a ƙaramar hukumar Gezawa wannan kasuwa ta shahara domin me? Tana ɗaya daga cikin kasuwar da ƙaramar hukuma take taƙama da ita. Domin in ba nan kasuwar ba, babu wata kasuwa da ake sayar da shanu a dai ƙaramar hukumar Gezawa in ba wannan kasuwar ta Laraba Abasawa ba. Akwai Jogana, akwai Gezawa, sannan sai wannan kasuwa. A ni ne musu fatan alkhairi da kuma bisa goyon baya da suke bani da ladabi da biyayya da kwanciyar hankali, da idan abu ya faru za su zo guna su kawo shawara. Ni ma in ya faru zan kira wanda ya dace in shawara da shi, mu zauna muna zaune lafiya da su. Kuma sun bani haɗin kai. Kuma ina godiya musamman ga shi mai garin Abasawa, dagacin Abasawa, da shi ma kansa yana bani haɗin kai, da kuma ƙungiyar abokan mu'amala ta irin su Sarkin Tike, waziri na, mataimakin Sarkin Tike, Sarkin Fawa, duk suna bani haɗin kai, suna bani goyon baya, muna zaune lafiya da su. Kuma duk wanda nace masa kaza zai ce mun to ba matsala ranka, za a je a yi a kwanciyar hankali, ba tashin hankali, ba wani abu.
Kasuwa a kai miki dole, da arahan ma a kai miki, da tsadan ma a kai miki. Wannan ita ce Laraba Abasawa, ɗaya daga cikin kasuwannin ƙauye da take ci sati-sati. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
Madalla, sani da ƙoƙari Nura, sani da ƙoƙari mutanen ƙauye da kasuwannin ƙauye da ma kuma ra'ayoyinku da muka ji game da kasuwannin ƙauye. A har kullum su wayannan kasuwanni kasuwanni ne masu ɗimbin tarihi.
Gaskiya kam.
Suna da daɗewa sosai, kamar yanzu kasuwar da suka je Abasawa.
Laraba Abasawa.
Kasuwa ce da ko sarkin kasuwar yanzu an ce ya daɗe, kuma kowa zai ce maka ya taso ya gan shi kuma shine na uku.
Kuma wai kuma shine na uku. Ni kaina gaskiya duk tarin shekaruna da tarin mulkina da rawani na tasowa ne na ga ita kanta wannan kasuwa.
Masu tarin shekaru manya.
Kin ga iyaye da kakanni ne suka samar da ita.
To gaskiya wannan shekarun naka ba su taru ba.
Ko sahabi sai dai su kalle ta.
Gaskiya shekarun da naka ba su taru ba, amma abu ne mai kyau cin kasuwa da sauransu, duk da yanzu mu a nan zagayen city ba a yi, sai dai in dai kana so ka je daga can.
Gaskiya ba a fiya yi ba. Kuma wani abu yes, kuma wani abu gaskiya da na jinjina masu Nura da shi da tawagarsa, yana da kyau dama a ringa bin irin waɗannan kasuwanni wanda suke da tarihi dan a jima ya kasuwar take kuma me kasuwa take ci da makamantansu.
Sosai.
Yanzu na ce mai rako ina buƙatar siyo mana shanu, sai kin fara tunanin wace kasuwa zan je.
A ni kuwa na san kasuwar da zan je. A'a, ni 'yar kasuwa?
Wace kasuwa za ki je?
Ni 'yar kasuwa?
Wace kasuwa za ki je?
Babbar business woman ka ce min wace kasuwa zan je? Kar ka damu, zan ga maka a bayan fage.
Babu laifi, yayi daidai.
To masu kallo, laifin daɗi dai ƙarewa. A haka dai mun zo gangara, teburin namu na gari ya waye, lokaci ne da za mu yi sallama tare da ku, lokaci ne da za mu nannaɗe tabarmar shirin namu. Amma dai kada ku manta da manhajar mu ta Arewa 24 on demand, sannan kada ku manta da manhajar YouTube inda za ku iya kallon shirye-shiryenmu har ma da na baya da sauransu. Sannan za ku iya tallata hajar ku kowace iri ce tare da tashar Arewa 24, kada ku manta. A madadin shi abokin aikin nawa, abokanan aiki na bayan fage da ita kanta shugaban shirin, muke cewa a huta lafiya.
Ma'assalam.